محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
A hijirar manzon Allah tana 1447. Muna cikin watan Jumadal Ula. A yau wanda za mu karanta tarihinsa shine wani da ake kira Abul As bin Rabi, wanda siriki ne ga manzon Allah. Shine ya auri Zainab ya Sayyidina Rasulullahi tun kafin wato aiken manzon Allah, wanda kuma yana daga cikin waɗanda ba su karɓi musulunci da wuri ba, kusan sai da abubuwa suka taho ƙarshe. Kana Abul As bin Rabi Abshamiyu Qurashiyu, wato Abul As bin Rabi yana daga cikin ƙabilar Banu Abdushamsi, shine ma'ana Abshamiyu, ma'ana ɗan ƙabilar Banu Abdushamsi ne kuma ba Quraishe ne. Shaban mafuran shababi bahiyar raunaqi ra'iul majala mujtala, wato mutum ne kyakkyawa kuma saurayi matashi wanda ke kan gane ƙuruciyarsa. Basadat alaihi ni'matu zilalaha wa jallalahu alhasabu biridaihi. Mutum ne wanda yake da nasaba, sannan yana cikin ni'ima, mana mai kuɗi ne, attajiri ne. Fagada masalan lil furusiyyati al arabiyyati bi kulli ma fiha min khasa'il al anafati wal kibriya. Naga sai ya zama abun buga misali a cikin Larabawa da dukkanin abin da suke takama da shi ne keɓance-keɓance da girma, to shi ya haɗa wannan, ga dukiya, ga asali, ga nasaba, ga shi ɗan dangi. Don haka wa mahayilul muru'ati wal wafa'i, sannan mutum ne wanda yake ya cika dukkanin wani abu da ake so na mutuntaka, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai cika alƙawari, sannan mutum ne wanda yake abin girmamawa wajen iyaye da kakanni. Wa qad warisa Abul Asi hubba tijarati an Quraishi sahibati rihlatayn. Shi Abul As ya gaji kasuwanci daga Qurayshawa, ma'ana yana son kasuwanci kamar da Qurayshawa suka zamo dama 'yan kasuwa ne su. Suna yin tafiyan nan guda biyu, da tafiya ta lokacin sanyi da tafiya ta lokacin zafi, shine rihlatar shita'i was saif. Fa kana raka'ibuhu la tafta'u zahibatan aibatan baina Makkah wa Sham. Wato fatakensa da suke yi masa fatauci ba sa yankewa a tsakanin Makka zuwa Sham ko Makka zuwa ainihin Yaman. Masu zuwa suna tahowa, masu dawowa suna dawowa. Wa kana nasu yadfa'una ilayhi bi amwalihim liyattajira lahum biha fawqa malihi. Mutane suna bashi dukiyoyinsu saboda ya musu kasuwanci, saboda sun san gwani ne wajen iya kasuwanci. Kamar irin yanzu yadda zaka ga ana cewa group of company, kaga in kana da kuɗi sai ka je ka sai share hannun jari a kamfanin BUA ko a kamfanin Dangote ko kamfanin haka ne. To idan mutum ya bunƙasa a kasuwanci, to maimakon ka ɗauki kuɗinka ka je kana kasuwanci, kila kai baka da sa'a a cikin kasuwanci, tunda ka san abin sa'a ne, ko kuma baka da rabo a cikin harkar kasuwanci, za ka iya sa kuɗinka ya lalace. To sai ka samu wanda yake ƙwararre a wajen kasuwanci, yana da kwastoma, yana da komai, sai ka bashi kuɗin ka dinga juyawa. In ya so dan an juya an dawo, sai ya ɗauki riba sai ya baka. To shi ma haka yake, ya zama group of company. Abul As bin Rabi'a, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan bawan Allah ya samu haka ne lima balau min hizqihi wa sidqihi wa amanatihi. Mutane suna ba su dukiyar shi ne, suna ba su dukiyarsu ne saboda amanarsa da gaskiyarsa da kuma ƙoƙarinsa wajen iya nema. Wa kanat Khalatuhu Khadijatu bintu Khuwailid zawj Muhammad bin Abdullah tunziluhu min nafsiha manzilatul walad min ummihi. Sai da Khadija, Allah ƙara mata yadda, matar manzon Allah, ita khalarsa ce, ma'ana ‘yar uwar mahaifinsa ce. Don haka sai ta riƙe shi a matsayin ɗa. Wa tafsahu lahu min qalbiha wa baitiha makanan marmukan yanzu fihi ala rahibi wal hubbi. Yana da matsayi mai girma a zuciyarta, tana nuna mashi soyayya da kulawa, ga ‘yan uwantaka kuma ga amana. ولم يكن حب محمد بن عبد الله لأبي العاص بأقل من حب خديجة له ولا أدنى. Irin yadda sai da Khadija take son Abul As, to haka shi ma manzon Allah yake son shi a matsayin shi na mijin, ma'ana khalarsa. Wa maratil awam sira'an khifafan ala baiti Muhammad bin Abdullah. Shekaru sun wuce da yawa yana nan a gidan manzon Allah. Fashabbat Zainabu kubra banatihi, sai Zainab ‘yar manzon Allah, babbar ‘yar manzon Allah, sai ta zama budurwa. Wata fattahat kama ta tafattahu zaharatin fawahatu shaza bahiyatir rawa'i fadamahat ilaiha nufusu abna'i sadatil bahalin min ashrafi makkata. Dan haka ka san idan aka ce yarinya ta zama budurwa, to Allah yakan ba ta wani kyau na musamman. Ina jin Bahaushe ya cewa maƙerin budurci ko ya fara ƙera ta. Za ga yarinya ɗan dugu-dugu da ita, amma ta yi shekara 15, 16, sai kawai tana wani ƙyalli haka kawai. To sai kuma saboda hikima ta Allah, to malam ya ce ba haka kawai ba ne, lokaci ya yi. To saka yar manzon Allah sai da Zainab sai ta fara ƙyalƙyali na ainihin zama ta budurwa matashiya. Dama kuma ai dole ta yi, saboda babanta manzon Allah ne. Sannan ga sai da Khadija, sannan ga shi ta taso gidan wadata. Ka san a gidan masu kuɗi za ga ba munana ko sai yarinya ba kirkirin, amma saboda ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta yi bulbul, ba za ka ga munin ba. To ga mu ga kyau ga kuma wadata, kaga bi ta haɗu. Don haka wannan sai ya sa ‘ya'yan manya-manyan Ƙuraishawa sai hankalinsu ya dawo kan Zainab, kowa yana son ya aure ta ko ya aura wa ɗansa. Ka san su masu kuɗi suna son kyawawa ko? Eh, an ce wai kuturu da kuɗinsa ko? An kana da kuɗi, iya kuɗinka, iya shagalinka. Don haka sai hankalinsu ya dawo kanta, kowa sai yake ya auri ‘yar Annabi Muhammad. Amma a lokacin Allah bai riga ya aiko manzon Allah ba. Wa kaifa la, saboda me haka ba za ta faru ba? Wa hiya min a'raqi banati quraishin hasaban wa nasaban. Domin tana daga cikin manya-manyan Qurayshawa mafiya asali, nasaba da kuma kyau. Wa akramihinna umman wa aban, sannan mafiya girman su wajen uwa da uba, ma'ana ƴar manya ce. Wa azkahunna khuluqan wa adaban, sannan ta fi su ladabi da kuma kyawawan ɗabi'u, saboda mai ta taso a gidan wanda ya fi kowa kyan ɗabi'a, Annabi Muhammad. Walakin anna lahum an yadhfaru biha, sai dai duk wayannan masu rububi suna neman aurenta, ya za su same ta? Wa qad hala dunahum wa dunaha Ibnu khalatiha Abul As, bayan ga Abul As ya riga ya shiga tsakaninsu da ita. Fata fitiyanu makata, saurayi daga cikin manya-manyan samarin Maka, shi ma gashi ɗan dangi, gashi mawadaci, gashi kyakkyawa, duk abin da ake nema, kuma sannan gashi ƴar khalarsa ne, kaga sai a yi tuwo na maina. Wannan shine abin da ya faru. Lam yamdi ala iktirani Zainab binti Muhammad bi Abil As illa sanawatun ma'dudatun hatta ashraqat bidahu makata bin nur ilahi al asna wa ba'asa Allahu nabiyyu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bidin huda wal haqq. Dan haka Abul As sai aure Zainab, aka bashi ita. Bayan sun yi aure ba daɗe ba, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah. To kaga nan idan muka duba za mu ga an aurar da ita bata kai shekara 15 ba. Domin ka lissafa, Annabi ya aure sai da Khadija tana da shekara nawa? 40. Ko? Shi kuma yana da 25. Sannan an aiko shi yana da shekara 40, ita kwata da 55. To amma an yi auren Zainabu kuma kafin a aiko shi. Kaga an aurar da ita ƙasa da shekara 15 kenan.
To haka sai Allah ya aiko manzon Allah da addinin gaskiya, ya aiko shi zuwa ga wato shirye da mutane. Wa amarahu bi an yunzira ashirata wal aqrabina. Allah ya masa umarni cewa ya gargaɗi da ƴan uwansa makusanta, ya jawo su, ya kira su zuwa ga addini. Fa kana awwala man amana bihi minan nisa'i zawjatuhu Khadijatu bint Khuwailid. Farkon wadda ta fara imani da shi daga cikin mata ita ce sai da Khadija matarsa, ƴar Khuwailid. Allah ƙara mata yadda. Wa banatuhu, da ƴaƴansa mata, su wane ne? Zainabu da Ruqayyatu da Ummu Kulsum da Fadimatu. Dukan su ma sai suka bi shi. Ala ragami min anna Fadimata kana sagiratan ana zaka, amma lokacin Fadima, Allah ƙara mata yadda, ya ƙarama ce a cikin su. Gaira anna sihirahu Abul As kariha an yufariqa dina abaihi wa ajdadihi. Amma shi sirkinsa Abul As wanda ya auri Zainab, sai ya ga shi kuma ba zai iya rabuwa da addinin iyayensa da kakanninsa ba. Kazan Allah wani irin lamari. Yar manzon Allah yake aure. Shi yasa rabbi innal huda hudaka ko wa ayataka nurun tahdi biha man tashau. Shari'a ta Allah ce. Yana auren yar manzon Allah. Allah ya aiko manzon Allah, matarsa yar manzon Allah ta musulunta, amma shi ya ce ba zai musulunta ba. Kuma annabi bai raba su ba, ya ƙyale shi. A lokacin Allah bai saukar da aya haramci tsakanin auren kafiri da ainihin musulma ba. Wa ba an yi da kullafi ma da khalafi zawjatuhu Zainabu. Yaki yadda ya shiga addinin matarsa Zainab, ala ragami annahu kana yasbiha bi safi da hubbi wa yamhaduha min mahadil widadi. Duk da yana tsananin santa, yana kulawa da ita da kulawa ta musamman, amma wannan san bai sa ya bi ta ya shiga addinin da ta shiga ba. Walam mashtadda niza'u bainar rasuli salawatullahi wa salamu alaihi wa bainar Quraish, qala ba'dhum li ba'd. Lokacin da aka samu tsananin jayayya tsakanin manzon Allah da Qurayshawa, sai sashin su suka ce wa sashi, wai hakun kai canku, innakum qad hamaltum an Muhammadin umumahu bi tazwiji fatayanikum min banatihi, falaratumuhunna ilaihi lan shagala bihinna ankum. Sai ce to kun ɗauki ‘ya'yan manzon Allah kun aura, Qurayshawa suke faɗa wa insu, kun auri ‘ya'yan shi, mana kun ɗauke mashi nauyinsu, kun ba ‘ya'yanku suna auren su. Don haka abin da muke baku shawara, ku sa duk a sake su. In aka sake su, abin mashi ‘ya'yan shi, wannan ma zai zama wani jan kunne ne a gare shi. Faƙalu, suka ce ni'imar ra'ayi, a wannan ra'ayin yayi kyau, ma ra'aitu. Wa mashau ila Abil As, suka je gurin Abil As, wa qalu lahu, suka ce da shi, fariq sahibataka ya Abul As, kai ma ka saki matarka Zainab yar manzon Allah, wa ruddaha ila baiti abiya, kan mai da ita ɗaki gidan mahaifinta. Wa hanu zawjuka ayyi imra'atin tasha'u min kara'imi aqilati Quraish. Ka zaɓi duk yadda kake so cikin ƴaƴan Qurayshawa ƴan mata, ka zaɓa ka darje, zamu baka. Haka suka gaya mashi. Faqala la wallahi, sai ce wallahi a'a, inni la ufariqu sahibati, ba zan rabu da matata ba. Wa ma uhibbu anna li biha nisa'a dunya jami'an. Wato ko za ku aura matan duniya gaba ɗaya, ku ce in zaɓa, ba wa da taimako, ita kaɗai nake so. Kaga wannan akwai love mai ƙarfi. An gane ko? Amma ibna tahu Ruqayyatu Ummu Kulsum faqad dulliqata, amma da Ruqayya da Ummu Kulsum su sai aka sake su, saboda su ma ƴaƴan Qurayshawa ne suka aure su. Fasura Rasulu salawatullahi alaihi bi raddihi ma ilaihi. Annabi maimakon sun yi haka dan su bakanta mashi, sai ya farin ciki, saboda me? Sun saka mashi ƴaƴan shi, yanzu kaga yana dama ya aura musu masu imani. Wa tamanna allahu fa'ala Abul As kama fa'ala sahibahu, sai ringa burin ina ma Abul As shi ma ya saki Zainab kamar yadda sauran suka yi. Gayar annahu ma kana yamliku min alquwwati ma yurgimuhu bihi ala zalika. Amma kuma manzo sallama bai takura shi akan haka ba. Walam yakun qad shari'a ba'da tahrim zawajil mu'minati min al-mushriki. A lokacin kuma ba a haramta mumini a mushriki a aure mumina ba. Walamma hajara Rasulu salawatullahi wa salamu alaihi ila Madina. Lokacin da manzo Allah ya hijira zuwa Madina. Mu kula, an aurar da ita tun kafin zuwan musulunci, har musulunci ya zo, har aka zauna a Maka shekara 13 suna tare da shi, annabi bai raba su ba. Har aka yi hijira tana nan tare da mijinta, ita Zainab yar manzon Allah.
Ukura Abul As li khuruj ma'ahum. To lokacin da manzo Allah ya zuwa Madina, washtadda amruhu fiha, labanin sai ya tsanani a cikin ta. Wa kharajat Quraysh liqitalihi, Qurayshawa suka fita domin yaƙarsa fi Badarin, a yaƙin Badar. Wa ukura Abul As li khuruj ma'ahum idraran. Iz lam yakun bihi ragabatu liqitali muslimina wala arabun fi an-nail minhum, walakinna manzilatahu fi qaumihi hamalatu ala masayiratihim hamala. Shi Abul As wato bai yi niyya zai je yaƙin Badar ba, ta amma saboda mutum ne wanda yake da matsayi a cikin mutanensa, akwai abin da in baka yi ba za a ga kaman kayi wani abin kunya. To wannan sai sa ba yanda zai yi, sai shi ma ya fita ya bi su zuwa wannan yaƙin. Wa qadin jalat badarun an hazimatin munkaratin li Quraishin azallat ma'adisa shirki. Hakika Qurayshawa sun ɗanɗani abin da ba sa so a yaƙin Badar, lokacin da aka kashe manya-manyan Qurayshawa mutum 70, aka kama mutum 70, aka rusa ginshiƙin shirka. Wa qasamat zuhura dawagitihi, sannan aka karya ƙashin bayan manya-manyan jagorori ɗagutai na Qurayshawa. Fa fariqun qutila, wasu jama'a daga ciki an kashe, wa fariqun usira, wasu kuma daga ciki an kame su, wa fariqun najahul firaru, wasu kuma sun gudu sun tsira da ƙyar. Wa kana fi zumratil asra Abul As, daga cikin wanda aka kama a matsayin ribatattu akwai Abul As, zawju Zainab binti Muhammadin salawatullahi wa salamu alaihi, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faradan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala al-asra fidyatin yaftaduna biha anfusahum min al-asra. Annabi sallallahu alaihi ya sanya wato fansa ga duk waɗannan da aka kama mutum 70 ɗin, duk wanda yake son a bashi shi, to sai aka sa kuɗi. In ka san ɗan uwanka ka zo ka biya sai a baka shi. Wannan kuma Annabi bai yi haka ba sai da shawarar sahabbansa. Ya kira Sayyidina Umar ya ce, me kake gani, ga wayannan an kama su, ya za a yi da su? Sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, to ai dama mun fita ne don mu kashe su ko su kashe mu, kuma mun kashe na kashewa, mun kamo na kamawa, da haka sai mu daddatse mu fille musu kai kawai. Annabi ya shiru, sai Abubakar, ka kuma me kake gani? Sai na Abubakar ce, ya Rasulullah, ni kuma a nawa ra'ayin kada a ce za a kashe su, tun da dai Allah ya sa sun zo hannu, da kawai a sa masa fansa kuɗi ga duk wanda wato ainihin yake son ɗan uwansa ya biya. In ya biya, to wannan abin da ya biya za mu ƙara wato ƙarfi wajen siyan kayan faɗa saboda faɗa na gaba. To sai Annabi sallama ya ɗauki shawarar Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Da haka sai aka sa kuɗi, duk wanda ya zo zai fanshi ɗan uwansa sai ya biya kuɗi. To haka aka dinga yi. Saboda haka wa ɗabiƙatin rusul taruhu wata gudu baina Makkah wal Madina, sai mutane manzanni, ma'ana 'yan aiki, suka dinga tafiya tsakanin Makka da Madina. Wannan sun tafi karɓo nasu, wannan suna dawowa da nasu, haka suka dinga yi. Hamilatan min al-amwali ma taftadi bihi asraha, kowanne yana tafi da kuɗin da zai fanso ɗan uwansa. Fa ba'asat Zainabu rasulaha ila al-Madinati. Zainab ɗan manzon Allah ita ma sai ta aiko da ɗan aikenta zuwa Madina. Ya hamilu fidyata zawjiha, yana ɗauke da kuɗin da zai fanshi mijinta Abil As. Wa ja'alat fiha qiladatan kanat ahadatha laha ummuha Khadijatu bintu Khuwailid yawma zaffataha ilayhi. Sai ta ba ta wata sarƙa, abun wuya mai tsada, wanda sai da Khadija ta ba ta ita lokacin za ta aure da ita. In sama za ta aure da ita, tana mata siye-siye. Daga cikin abin da ta mata na siyayya, sai da Khadija matar manzon Allah mahaifiyarta ta ba ta wata sarƙa ko wani abin ado na wuya. Saboda haka ita sai ta ɗauki wannan abin sai ta bayar a kawo wa sabon manzon Allah domin a fanshi mijinta Abul As. Ina fata ana ganewa. Falamma ra'a rasulul qiladata gashiyar wajhul karima giladatan shaffafatun min al-huzn al-amik wa raqqa libnatihi ashaddar riqati. Da manzo Allah sallama ya ga wannan sarƙa, sai fuskarsa ta canza saboda ya tuna da matarsa masoyiyarsa, ga kuma yatta tana auren kafiri mushriki, gashi an kamo shi. Wannan abin na Sayyida Khadija ta aiko domin a fanshi Abul As. Na haka Annabi sallama sai ya tausaya mata matuƙar tausayawa. Sannan ta fata ila ashabihi wa qala, sai ya juya wajen sahabbansa sai ya ce, inna Zainaba Ba'asat bi hazal mali libtida'i Abil As. Zainab ta aiko da wannan dukiya don ta fanshi mijinta Abil As. Fa in ra'aytum an tudliqu laha asiraha wa taruddu alaiha malaha fa fa'alu. Idan kuna ganin za ku sakan mata mijinta kuma yin mata da dukiyarta, to shikenan sai ku aikata. An gane? Kaga manzo Allah sallallahu bai ce kawai na yanke hukunci ba. Yanzu ni ne ko kai, ai ko shawara ba za a yi ba. An gane? Amma sai musu haka. Faqalu na'am wa na'amata aini ya rasulullah. Suka ce ya rasulullah, ai haka za a yi kawai, a sakan mata mijinta sannan a bata dukiyarta. Kuma mun faɗa haka ne muna sake hankalin mu kwance. Gaira annan nabi alaihi salam ishtarada ala Abil As qabla itlaqi sarahi an yusayyira ilaihi ibnatahu Zainaba min ghairi ibda'i. Amma annabi sai masharadi, za a sake ka, za ka tafi, amma idan ka je ka sauwaƙe wa Zainab ta taho, ba ɓata lokaci. Shi kuma al'ada ta Larabawa ko kafin zuwa musulunci, in suka alƙawari ba sa saɓawa. Abu guda biyu ko in ce guda uku tun zamanin kafin zuwa musulunci Larabawa ba sa yi. In kaga sun yi, sai mutum makaskanci ko bawa. Ba sa zina, ba sa ƙarya, ba sa karya alƙawari. Ko kafin zuwa musulunci su wannan suna ganin kaskanci ne a ce mutum ya saba alƙawari ko ya yi ƙarya ko ya yi zina, sai bayi. Amma yau gashi musulmi ne suke ado da wannan ɗabi'u. Allah ya kiyaye. Da haka fama kada Abul As ya bulgo Makata hatta Badar il wafa'i bi ahdi. Saka Abul As yana isa Makka sai ya cika alƙawarinsa. Fa amara zawjatahu bi isti'dad lirrahil wa akbarha bi anna rusul abiha yantazirunaha ghayra ba'idin an Makkata. Yana zuwa sai ce, to ke Zainab, nawa annabi alƙawari cewa zan tura ki Madina, kuma ga ma waɗanda suka taho su tafi da ke suna nan a bayan gari, don haka za ki je ki same su don ku tafi. Wa addalaha zadaha wa rahilata, ya san mata guzurinta mai kyau da abin hawanta. Wani daba akahu Amr bin Rabi, akwai dan uwansa Amr bin Rabi, ya haɗa ta da shi limusahabatiha wa taslimiha limarafiqiha yadan biyadin. Ya haɗa ta da shi, ce ya je ya kai ta, ya haɗa su da wannan wakilai na manzon Allah, ya ba su hannu da hannu. Kaga me yana son ya tabbatar ta shiga cikin abinci. Da haka tana kaba Amr bin Rabi qausahu wa hamala kinata. Amr bin Rabi dan uwansa kenan, ya ɗauki mashinsa, ya ɗauki kwarinsa da baka. Waje ala Zainaba fi hauli jiha, ya sa Zainab a cikin abin hawanta. Wa kharaja biha min Makkata jiharan naharan alamar amin Quraish. Ya fito maka da rana kirikiri, Qurayshawa suna gani. Fa haja da qaumu wa mazu, mutane suka yi ca a kansa. Walahiqu bihi ma, suka haɗu da su, hatta adrakuhuma, har suka same su, wa ghaira ba'idin, wato ba su yi nisa da Maka ba. Wa rawa'u Zainaba wa afza'uha, suka razanar da Zainab, suka firgita ta. Inda zalika wa tara Amru qausahu, anan ne Amru ya zaro, wato ainihin ya zaro kibiyoyinsa daga cikin kwari, ya ɗauko. Wani sarrafa na ta baina yadayhi, ya ɗauko wannan kibiyoyin na aje a gabansa. Wa ƙara, ya ce wallahi la yadnu rajulun minha illa wa ba'atu sahaman fi naharihi. Duk wanda ya zo kusa da ita zan harba masa wannan kibiya a kirjinsa, ma'ana zan kashe shi. An gane ko? Wa kana ramiyan la yukhdi lahu sahaman, shi kuma mutum ne wanda yake ya iya harbi, an ce in dai harba baya kuskurewa. Fa qabala alaihi Abu Sufyan bin Harb, duk suka kasa zuwa kusa da shi. Sai Abu Sufyan bin Harb, sarkin Maka, sai ya taho gurin sa. Wa kana qad lahiqa bil qaumi, ya haɗa mutanen. Wa qala, ya ce da shi, ya bin akhi, ya kai dan dan uwana, kuffa anna nablaka, ka kame daga wannan kibiyoyi naka, kada ka harbi kowa, hatta nukalli maka, ni zan yi magana da kai. To kaga sarki ya taho, kaga dole ya saurare shi. Fa kaffa anhum, sai ya kame, bai harbi kowa ba. Fa qala lahu, sai Abu Sufyan ya ce da shi, innaka lam tusib fi ma sana'ata, idan ka aikata wannan abin ba za ka samu dacewa ba. Falaqad harasta bi Zainaba alaniyatan ala ru'usin nasi wa uyununa tara, wa qad arafat al-arab jami'uha amra nakabataha fi Badr. Ka fito da Zainab tsakiyar rana, kowa mutane suna ganinta, mu ma muna gani. Sannan ka san abin da ya faru a yaƙin Badar, an kashe mana mutane, sannan an kama waɗansu.
Wa ma asabana ala yadi abiha Muhammad, ka san abin da ya same mu na azaba a bisa hannun babanta Annabi Muhammad. Fa iza kharajta bi ibnatihi ala niyatin, idan ka fita da yarsa da rana, kama fa'alta, kamar da kai, ramatna alqaba'il bil jubni wa wasafatna bil hawani wa zulli, kabilun Larabawa za su siffanta mana cewa mu ragwaye ne, ya kashe mana yan uwa, ya kama waɗansu, amma yarsa kuma ta zo da rana kirikiri ka da ita, za ka ja mana abin kunya. Sannan za a dinga jifa mu da cewa mu ragwaye ne, makaskanta ne. Farji biha, da aka koma da ita, wastabqi ha fi baiti zawjiha, kan mai da ta ɗakin mijinta ayyaman, yan kwanaki kaɗan, hatta iza ta haddasa nasu bi annana radadnaha, idan mutane suka dinga surutu, a ai jarumai ne, ai mun mai da ita. An gane ko? Idan sun yi haka, ya ce fasullaha min baina azharun har nasiran, yanzu shikenan sai ka fito da ita a ɓoye, sai ka tafi da ita, wa alhiqa bi abiha, ka haɗa ta da babanta. Fama lana bi habsiha anhu hajatin, mu mun riƙe ta ba mu da wata buƙata da ita. Faradiya Amru bi zalika, Amru ya da haka, wa ada Zainab ila Makata, ya mai da Zainab zuwa Makka. Suma ma labisa an akhrajaha min halilan, nan bayan yan kwanaki kaɗan ya fito da ita da dare, ayyamin ma'adudatin, yan kwanaki kaɗan, wa aslamaha ila rusul abiha yadan biyadin, ya haɗa ta da wato yan aiken manzon Allah hannu da hannu, kama ausahu akuhu, kamar dan uwansa da ya mashi wasiya ya aikata. Aqama Abul As fi Makkata ba'da firaqi zawjati. Abul As ya zauna a Makka bayan rabuwarsa da matarsa zamanin ɗan lokaci kaɗan, hatta iza kana qubayla al-fatahi, har sai da fatahu Makka ya kusa bi da kaɗan, karaja ila Sham, ya tafi zuwa Sham, fi tijaratin lahu, a cikin kasuwanci. Falamma qafala raji'an ila Makkata, lokacin da ya taho yana komawa zuwa Makka, wa ma'ahu iruhu allati balagat mi'at ba'irin, tare da ayarinsa sun kai misalin raƙuma guda 100, wa rijaluhu allazina nayyafu ala 170 rajulan, da mutane kusan mutum 170. Barazat lahu sariyatun min saraya Rasul salawatullahi alaihi, sai ga mutanen manzon Allah, rundunar manzon Allah sun taho domin ran gadi. Dama ana irin haka, ana zagayawa ko da za a ga Qurayshawa sun kawo hari ko wasu kafirai, Annabi sallama yana sa ana yin patrol. Haka sai suka haɗu da shi, ina fata ana ganewa, har na sun kusa da Madina. Fa aka zatal ira wa asarat rijala, na haka sai sahabbai suka kame wannan ayarin gaba ɗaya, raƙuman nan guda 100, sannan suka kame duk wa'annan mutane 170. Lakin Abal As afalat minha falam tuzfar bihi, sai dai shi Abul As ya gudu, ba samu sun kama shi ba. Falamma arkhal lailu suddu lahu istatara Abul As bi junhi zulami, lokacin da ya ga dare yayi, dama ya gudu ya buya a wani guri, da ya ga duhun dare yayi, wada khalal Madina, sai shiga Makka, khaifan ya taraqabu, yana jin tsoro, yana lallabawa. Wa maza, ya tafi, hatta wasar ila Zainab wastajara biha fa ajaratu, har sai da je gurin Zainab matarsa, ya nemi cewa ta taimake shi, ta zama ta bashi kariya, sai ta yadda. Walamma kharaja Rasulu salawatullahi wa salamu alaihi da salatul fajr, lokacin da Annabi ya fito sallar asuba, wastawa qa'iman, ya tashi ya tsaya fil mihrabi, a cikin masallaci, wa kabbara, ya kabbara ihrami domin kabbara harama, wa kabbara nasu, mutane suka kabbara, bi takbiri, da kabbararsa. Sarakat Zainabu min suffatin nisa'i wa qalat, sai Zainab yar manzon Allah ta fito daga cikin mata ta ce: "Ayyuhan nas, ya ku mutane, ana Zainabu bintu Muhammad, nice Zainab yar Annabi Muhammadu. Wa qad ajartu Abal Asi fa ajiruhu, na ba wato Abal As kariya, naka ina so ku bashi kariya kuma." Hala ma sallama Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato mata da miji fa sai Allah. Da yasa nan wata yarinya ta kawo min ƙarin mijinta, yana kaza yana kaza, aka bata wata koma ta ƙara kawa na biyu, da ta zo na uku yana ce wannan da auren kawai raba shi za a yi. An jima sai ne mai tandarsa ta koma. To haka suke mata da miji sai Allah. Da haka sai ta nemi haka. Falamma sallama annabi min salati iltafata ila nas, lokacin da Annabi ya sallama sai ya je gurin mutane, wa qala, sai hal sami'tum ma sami'tu, shin kun ji abin da na ji? Qalu na'am ya Rasulullah, suka ce lallai mun ji.
Ƙala, sai ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, ma alimtu bi shay'in min zalika ta sami'tu ma sami'tu minhu. Manzo Allah fa kenan. Wai suka kasu zarge shi, su ɗauka kamar plan ne. Sai ya ce wallahi wannan abin da kuka ji ban san da shi ba, sai yanzu da na ji kuma kuka ji. Wa innahu yaziru min almuslimina adnahu. Sannan sarafa ila baiti wa qala li ibnatihi, sannan sai kuma wa Abil As, ki girmama mazauninsa, ma'ana da abin da yake mata ya kamata ki mishi abinci da abin sha. Sai ce amma wa alimi annaki la tahillina lahu, amma ki sani bai halatta a gare ki ba. Ina fata ana ganewa, saboda kada wani abu ya shiga tsakaninsu. Annabi sai gaya mata haka. Summa da arjala sariyati, sannan sai mutanen sariyan nan da suka je suka kamo su suka yi kira, allati akhadhat al'ira wa asarat rijala, wanda suka kamo wannan ayarin suka kamo wannan mazajen. Wa qala lahum, sai ya ce da shi, inna hadha ar-rajulu minna haisu qad alimtum, haƙiƙa wannan mutumi daga a gurin mu kamar da kuka sani, wa qad akhadhtum malahu, kun kame dukiyarsa, fa in tusinu wa taruddu alaihi allazi lahu, in kuka kyautata kuka mai mishi abin da yake nan sa, kana ma nuhibbu, shine abin da muke so. Wa in abaitum, idan kuma kun ki kun riƙe dukiyarsa ko raba da mutane suka kama gaba ɗaya sun zama bayi, fa huwa fai'ullahi allazi afa'a alaikum wa antum bi ahaqu, to ganima ce da Allah tabaraka ta'ala ya baku kuma ku ne mafi cancanta da ita. Kun ga annan ma annabi bai ce dole sai sun yi ba, amma ya ga masa shi ga abin da yake so. Faqalu, sai suka ce bal nuraddu alaihi malahu ya rasulullah. Kun san sahabbai karimai ne, duk abin da annabi yake so su ma shi suke so. Suka ce ya manzo Allah, za mu yi dukiyarsa. Falamma ja'ahu li akhazihi, lokacin da ya zo domin karɓa, ƙalu, da suka ce da shi ya Abul As, suka ce ya Abul As, innaka fi sharafin min Quraish, kana cikin daga cikin madaukan Qurayshawa, wa anta Ibnu ammi rasulillahi, kai dan ammi manzon Allah ne, wa sihiruhu, kai sarkin manzon Allah ne. Fa hallaka an tuslima, me yasa ba za ka musulunta ba? Wa nahnu nanzilu laka an hazal mali kullihi, za mu baka wannan dukiyar gaba ɗaya, fata ni'imu bima ma'aka min amwal ahli makata, ka ji daɗin ka dukiyar da mutanen Makka, wa tabqa ma'ana filin Madinati, kai kuma kai zaman ka tare da mu a Madina. Faqala, sai ya ce bi isa ma da autumuni an abda addinil jadida bi ghadaratin, ya ce tir da abin da kuke kira nan aikata, in fara sabon addini da cin amana, ya ce ba zan ba. Maza Abul As bil iri, aka bashi ayarinsa gaba ɗaya da dukiyarsa da jama'arsa, ya tafi zuwa Makka. Wa ma alaiha ila Makka, abin da ke kanta zuwa Makka. Falamma balagaha, lokacin da ya isa Makka, addali kulli zai haƙƙin haƙƙa, ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Dama ba dukiyarsa bace gaba ɗaya, mutane suke bashi. Sun maƙala, sanan sai ce ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Qurayshawa, hal baqiya li ahadin minkum indi malun lam ya'khuzhu, shin a cikin ku akwai wanda akwai dukiyarsa a hannuna da bai karɓa ba? Qalula, suka ce babu. Wajazakallahu anna khairan, Allah ya saka maka alkhairi. Faqad wajadnaka wafiyan karima, mun same ka mai cika alƙawari kuma mai karamci. Qala, sai ce amma wa inni qad wafaitu lakum huquqakum, haƙiƙa ni na cika muku, na ba ku haƙoƙinku. Fa ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai yanzu, sai yanzu fa, wato amurza. Yanzu da ya mutu da kenan, da shi kenan ko? Amma ka ga shi wani abu yanzu na abin da ya yi, ya kawo musu dukiyarsu gaba ɗaya sannan ya musulunta. Wato wannan ya nuna cewa musulunci ya lillahi fillahi, domin sai da ya ba su komai kuma ya musulunta a Makan, ba tare da ya kuma Madina ba. Sai ya ce wallahi ma mana'ani min al-islam inda Muhammadin fil Madina illa khawfi an tazunnu anni innama aradtu an akula amwalakum. Abin da ya hana ni musulunta a Madina gurin manzon Allah, ina jin tsoron kada ku yi zaton cewa na musulunta ne don in cinye muku dukiyarku. Falamma addaha Allahu ilaikum, lokacin da Allah ya dawo ne zuwa gare ku, wa faraktu zimmati minha aslamtu, na gama komai sai na musulunta. Summa kharaja, sannan sai fita hatta qadima ala rasulillahi, ya kuma wurin manzon Allah.
Fa akrama wifadatahu wa radda ilaihi zawjatahu wa kana yaqulu anhu. Shikenan annabi ya mai mashi da matar shi. Kaga ba san sake sabon ɗaurin aure ba. Kawai shikenan sai a je a cigaba da angwanci. Ba shi annabi ya faɗi wata magana a gare shi. Yake cewa haddasani fasadaqani wa wa'adani fa wafali. Ya zantar da ni kuma ya yi min gaskiya. Da ya ce min zai dawo da ita, ya cika alƙawari. Sannan ya min alƙawari kuma ya cika. Wannan shine ƙarshen tarihinsa kuma da labarin wafatinsa ba. Allah ya saka mata alkhairi.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.